Nan wata babbar kasuwar sayar da kekuna ce da ke gidan Ɗantata a kasuwar Ƙofar Ruwa a birnin Kano da ke arewacin Najeriya. Kasuwar ta kasance mafi girma wajen hada-hadar kekuna a birnin Kano. Kekunan da a yanzu al'umma suka rungumi hawansu tun bayan janye tallafin man fetur saboda tsadar man da kuma sufuri. Sai dai kuma farashin kekunan ya nunku, inda darajar su ta ƙaru fiye da wasu watanni baya, ko kuma kafin janye tallafin man fetur ɗin. Abubakar Mustapha ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun ƙungiyar masu sayar da kekuna ta kasuwar Ƙofar Ruwa a gidan Ɗantata. Ya yi mun bayani kan yadda farashin kekunan yake a yanzu.
Yanzu dai kaga ga wannan ɗan Ghana kenan, yanzu muna saida shi haɗaɗɗe 100,000, 105 har 110. Akwai suwaga kuma irin wanda ake folding ɗin nan nasa, shi kuma yana kai 70,000, 75,000 idan an haɗa. Asari kenan nake ma wannan. Idan an haɗa shi kuma yana kai 85 in mai kyau ne, ya danganta. Na yara kuma ƙananu daga 'yan shekara 1 zuwa shekara 12 mukan saida su 50,000. An gane idan ya yi high grade muna saida shi 120, shine high grade ɗinsa.
Sai dai ya ce an samu canji a kasuwar kekuna sanadin janye tallafin man, abin da ya kai su gaba.
Shekarun baya da suka wuce, wanda yake harkar sana'ar keke saɓanin yanzu zai ga cewa abu ne wanda ya zo mana canji lokaci ɗaya. Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Idan muka ɗauka yanayin yadda ƙasa take ciki a yanzu, za a ga idan da mutum baya hawa keke, yanzu tsadar rayuwa na expensive ɗin mai ya sa mutum yana hawa keke. Tunda in ka duba ko a tituna za ga akwai irin cincen cincen da ake hawa, yanzu duk babu, sun koma kekuna. Kaga wannan shi ma babban nasara ce ga 'yan kekuna sosai da sosai. Ba abin da za mu ce sai godiya. To, za mu ce gaba ya kai mu, kuma ba za mu kira gaba tunda da sauran 'yan uwa.
Wannan wani mutum ne da na iske a kasuwar ya zo sarin kekuna, ya ce sanadin tsadar da kekunan ke yi yasa a yanzu baya iya siyan kekuna da yawa. Hasali ma yawan kekunan da yake iya sara a da ya ragu a yanzu, inda yake iya siyan kaɗan.
Ni ne a Tsahir Bala, ni da nake sare kekuna a ƙaramar hukumar Sumaila City Ward. Ai ka gani ni har ga Allah gashi ina ta duba, ina ta duba abun kamar ma iya nema i gagare ni. Domin saboda tsadar rayuwa ma ni kaina da mota nake zuwa in saya in zuba a mota, amma wannan ya gagara. Sai dai har sai dai in zo da mashin ɗina in ɗauri daidai gwargwadon abin da zan iya.
A da kamar guda nawa kake iya siya?
Aƙalla da ina sayan dai kamar guda 30, 25, 27.
Yanzu guda nawa kake iya?
Yanzu na zo ne ƙoƙari na in sayi 12, 10, wani zubin ma 7. Yanzu yau dai a yau ma tunani na ko 5 ba zan iya saya ba.
Sai dai Abubakar Mustapha ya ce duk da alkhairin da janye tallafin ya kawo musu, ba sa jin daɗin tsadar da aka samu, inda ya ce yawan masu siyan kekunan ya ragu.
Wasu suna ganin cewa linka kuɗin shine samun riba. A'a, kamar kai kanka in ka auna cewa abin da kai sauƙi, kamar yadda Maki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sauƙin abu shine ke kawo albarkarsa, tsadarsa kuma yakan kawo akasin haka. To mu ba haka muka so da abin da za mu siyar da sauƙi, to mun tabbata cewa mu riba ne da alkhairi a wurin mun da a baya an fi siya da yawa. Yanzu dai sai dai a zo dai a ɗan lallaɓa dai, wani ma zai zo ya taya ya tafi, ba zai iya siya ba.
Wani matashi da na zanta da shi ya ce hawa keken da yake yi ya rage masa damuwa sosai, musamman a wannan hali da ake ciki a Najeriya na tsadar sufuri da wasu ɓangarorin rayuwa.
Sunana Lawan Usman Lawan, daga Rijiyar Lemo nake, kwanar Jajira, can ciki ma ƙarshen kwalta. Yanzu ya Ƙofar Ruwa za ni gaskiya. Don ni gaskiya fi sabilillahi keken nan yana rage min damuwa sosai. Musamman ma in ka zo titin ma ga shi abun hawan yana tsada, kuma ga rayuwa yadda ta kasance, sai ka daɗe ma a titin baka samu abun hawan ba.
Tun bayan janye tallafin man fetur da gwamnatin shugaba Tinubu ta yi, rayuwa ta yi tsada, inda al'umma ke kasa shan man fetur saboda tsadarsa, wanda ya sa wasu suka aje ababen hawansu suka daina amfani da su, inda suka rungumi waɗanda ba sa amfani da man fetur da kuma samarwa da kansu sabbin hanyoyin sufuri. Ƙarshen rahoton kenan, Suleiman Ibrahim Modibbo, Martaba FM Online.